إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ba caji ko? Ba.
Shi ba za sa shi caji, ina ga yana da caji.
اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Litini, daidai da nawa ne ga watan Zulhajj? 19 ga watan Zulhajj, hijira 1443 daidai, wanda ya daidai da 18 ko ga watan 7 miladiya shekara ta 2022 daidai. Wannan shine darasi na uku cikin jirgin karatun wannan littafi ta Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na wani babban malami Wahid bin Abdussalam Albani. Muna nan a cikin jawabinmu game da abin da ya shafi alhaula. So shi za mu karasa, sannan sai mu shiga falala ta gaba, tunda bayanin littafin yana magana ne game da falaloli na ayyuka na ibada wanda za su kusantar da bawa zuwa ga Ubangiji. Karatu na gaba, malam ya yi magana yake cewa isbagul wudu'i yarfa'u darajatikum fil janna. Mutum ya kyautata alaula, wannan yana sanya ya samu daraja a cikin gidan aljanna. Wajen mutum ya kai makura wajen yin alaula yadda ya kamata. Wanda ƙarƙashin haka shi da sai kawo hadisin Muslim wanda Imam Abu Hurairah ya ruwaito, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, shin bazan nuna muku abin da Allah subhanahu wata'ala yake kankare kurakurai da shi ba, wa yarfa'u bihi darajat, kuma Allah yake daga darajar bawa da shi? Qalu bala ya Rasulullah. Sai sahabbai suka ce eh ya manzon Allah. Qala, sai annabi ya ce isbagul wudu'i alal makarihi, mutum ya ta yin alaula, ya ringa yin alaula, ya matsa wajen yin alaula a lokacin da ran shi baya so. Alal makarihi, lokacin da rai baya so, kamar lokacin da sanyi, ana tsananin sanyi, mutum kuma ya fito da asuba ɗin nan ya zo yana alaula. Wani maza ga ba zai iya yin alaulan ba sai ya ɗan tafasa ruwan, ruwan ya ɗan yi ɗumi sannan ya iya yi. To a wannan mataki ba a hana idan za ka yi da ruwan zafi ka yi ba, an fahimta? Ba kuma a ce ka takura ma kanka sai ka yi dawa ruwan sanyi ba, amma dai a wannan lokaci ana gaya maka cewa alaula yana da daraja, yana da falala sosai. Wa kathratul khuta ila almasjid, da yawan taku zuwa masallaci. Ma'ana muna mana kada ga ka tafi masallaci, sallah, sauraron wa'azi, karatun Qur'ani, zikiri, walha, wannan yana daga darajan bawa a lokacin da bai tsammani ba. Wannan daraja kuma ba yana nufin kawai a nan duniya kadai ba, a lahira. In Allah ya ga dama sai ya hada duka biyun, darajarka a duniya da darajarka a lahira. Duk wanda ya ganka ya san cewa kai mutum ne kamili, sai ka ga mutane na girmama ka, mutane na haba-haba da kai saboda wani sirri da Allah ya aje game da kai, ba don kuma saboda wata daraja ce da Allah yake ɗagawa game da kai. Wantizaru salati ba'da salah, da jiran sallah bayan sallah. Ayi sallah magariba mutum ya zauna kamar irin wannan lokacin. A ga yanzu za mu yi ta karatu har sai mun jira sallar isha ta zo mu yi sallar isha. To ko da ba karatun ake yi ba, Zama ka zauna ka jira lokacin sallah yayi yana daga darajar mutum a wajen Ubangiji. So da dama za ga in yi da sallar magariba, tunda lokuta ba karatu ake ba, za a ga da dama idan an fita masallacin za ka rasa me za ka yi a wannan lokacin. Sai ka rasa ina za ka je. A'a, dama za ka yi, hagu za ka yi, a'a, yamma za ka yi, gabas za ka yi, sai ka rasa ina za ka. Kuma shi shedan kuma ya hana ka zama masallacin. Sannan kuma ka fita waje ka rasa me za ka yi. Kuma ga lokacin watakila tsakanin lokacin magariban da ishan ba wannan lokaci ba ne mai yawa. Idan da za ka daure ka tsaya a masallacin, akalla kawai ba ma karatun Kur'ani kake ba, kai ta zikiri. Kai kuma baka zikirin, ka zauna kawai kai ta tunanin lahira. Eh, wannan ai yafi. Wannan iya wannan kawai sai Allah ta daga darajanka. Amma za ga yan fita wani ma ya rasa inda zai je, in ya je gida ma ya rasa me zai yi, in ya je majalisar ma ba a fara taruwa ba. Tunda ba sai bayan isha ake taruwa. To madadin ka zauna a masallaci kai ta zikiri, kai ta ambatan Allah, kai ta karatun Qur'ani, ko kai ta nafila. Ba ko wani malami namu, Allah ya kara mai lafiya, tun da nake da shi wajen shekara kusan 10 muna tare. Idan aka yi da sallar isha, idan ba ranar karatu ba ne, in ya tashi ɗan raka abin nan da ake yi bayan sallar magariba kenan, to shi idan ya tashi wannan raka abin sai an kira isha yake idarwa. Dan zai ta karatu ne kawai cikin kamar yana kiyamun laili. A wannan tsayuwan sai karanta izu 5 kafin a kira sallah ya kammala ya addu'o'in shi da sauran. Tunda na san shi haka yake. To saboda haka kaga irin wannan, to idan har zaka zauna kawai zama kawai ana daga darajanka, to ina ga kuma karatun Qur'ani kake ko zikiri kake ko sauraron wa'azi kake, to kaga darajar ma ya wuce yadda kake tunani. Ga daga daraja, sannan kuma ga lada kana samu. Fazalikumur ribat, fazalikumur ribat. Annabi ce wannan ita ce riba, riba dako kenan. Ma'ana kana dakon rahamar Allah, kana jira Allah subhanahu wata'ala ya samu maka da rahama. Idan ka duba irin wa'annan dan lokutan da ake magana akai, za ga a cikin rayuwanka samun irin wannan lokutan yana da wahala. Gaba ɗaya in ka duba kai lissafin rayuwarka, dama wanti zaru sala galibi ya fi faruwa bayan magariba. Saboda me? A zahar akwai tazara, akwai rata, ba kowa zai iya wannan jiran ba, ko za ka jira bacci za ka yi. Amma magariba fa, to za ka samu wannan ita ce ɗan lokacin da mutum yake da shi. Da kuma bayan sallah asuba da mutum zai ɗan ya zauna ya ɗan riƙa istighfari kafin ya ci ya wuce gida, da sauran abubuwa makamantan wannan. Idan ka duba za ga a duk rayuwanka in ka nemi wani abu da kake ba da hankali ma mahaliccinka, baya wuce wannan abu. To kuma shedan ya raba ka da shi, ya hana ka yi. Ba kowa yake iya ba. Da an idar da sallah za ga kowa ya fita masallaci. Sai ka tada masallaci ba kowa. Yanzu wannan masallacin namu kuma ga falala kuna samu, ba kowane masallaci ba ne za a kunna maka janareto tun daga magariba a ƙi kashewa har zuwa isha. Wasu da sun kunna ana gama sallah ko ba kuma fita ba za a je a kashe. In ka gaji ka fito. Amma nan za a kunna maka janareto, akalla ba dai ko caji ne ka zo ka sa, ba caji ya kawo ka ba, to daga nan sai kai ta tasbihi. Sai kai ta tasbihi. Duka wannan abubuwa ne wanda in mun lura da shi a rayuwar mu, abu ne wanda za ga abu ne wanda za ga kaɗan ne, amma sai ka zo ka samu musulmi ya gagare shi. Allah ya kiyaye. Mala ya ce muhafazatul wudu'i dalilu muhafazatu ala alwudu'i dalilu ala quwwatil iman. Kiyaye alaula wajen yin shi yadda ya kamata da ƙoƙarin kiyaye shi a kodayaushe dalili ne wajen ƙarfin imanin mutum.
Ya ɗauke wuta.
Dalili ne da yake nuna ƙarfin imanin mutum. Bari mu ɗan jira.
Ba aiki bai. Bayan Allah da shi. Wuta ta gyaru ko haka yake so. Ta gyaru.
An sa stop ko?
Mutum ya kiyaye alaula a dalili ne akan ƙarfin imaninsa. Kamar yadda Ibn Majah ya rawaito hadisi wanda Imam Albani ya sahaha shi daga Thawban, ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istaqimu tuflihu, ku tsayi za ku samu rabo. Wa khairu a'malikum as-salatu, annabi ya ce mafi khairin ayyukan ku shine sallah. Mafi alherin ayyukan mumini shine sallah. Alaman nagartan mutum yana fara daga sallah ne, alaman lalacewarsa kuma yana fara daga sallah ne. Idan mutum yana kiyaye wa sallah, to duk sauran al'amura na addini suna da sauƙi kiyayewa. In ko sallah ta ma wahala, to sauran lamuran ma gaskiya yana da wahala ka iya su. Sannan Allah ya fi son mutum ya kiyaye sallah, sai yasa ya ce wa khairu a'malikum as-sala. Mafi alherin lamura gare ku a wajen Ubangiji shine mutum ya kiyaye sallah. Shi yasa za mu ji aya tana cewa munibina ilaihi, sai ce wattaquhu, sai ce wa aqimus salata wala takunu minal mushrikin. Ku koma zuwa ga Ubangiji ku, ku ji tsoron sa, sannan ku tsaye da sallah, kar ku zanto daga sahun mushrikai. Saboda zaran ka bar sallah, to shikenan ka ja layi tsakaninka da musulunci, baka ba musulunci kenan. Don babban abin da ake gane tambarin musulmi da shi shine wa? Shine sallah. To shi yasa Sayyidina Umar yake cewa ban taba ganin wani abu da barinsa a musulunci yana kai mutum zuwa ga kafirci ba kamar sallah. Domin duk wanda ya bar sallah ya riga ya bar addinin musulunci baki ɗaya. To sai yasa ya ce wa khairu a'malikum as-salah, sai ce wa lam yuhafiza 'ala al-wudu'i illa mu'min. Ba wanda zai iya kiyaye alaula yadda ya kamata, annabi ya ce sai mu'min. A ce lokaci mutum ya ringa yin alaula akai-akai, ba wanda yake da wannan alamar sai mumini. Ashe kaga alama ta imani shine yawan wa? Yawan alaula. Duk wayannan misalolin mun kakkawo su karatunmu na farko. Mutum ya dinga yawan alaula. In san samu ne ko alaulanka bai warware ba, duk sallah ka sake. Duk sallah ka sake. To wani yana nan yana kin maimaita alaula da ta ci ko yana da basa na mai yawa ne. Ko kuma wani kuma saboda sanyi bari ya dan dinga matsewa kar alaulan ta lalace, ya samu yayi magarba yayi isha da ita. Ba haka ba ne? Wani ma da sai ka ji ya ce alaulan shi tun na magarba, tun na azar, da ita zai la'asar, sannan da ita zai magarba, da ita zai isha. To kaji fa, kaji manya. Wai saboda ya nuna maka shi lafiyayye ne. To ana so a nuna maka imanin mutum yana ga kula da wa, yana ga kula ga alaula ne. An kawo ta ne hukumu ya faru ne. Karfa ku zo ku yi ta faman samun matsala ba da kun ban mana generator nan. Saboda wannan ɗaukan da ake zai ta samun matsala. Ba wanda zai kiyaye alaula sai wa? Sai mumuni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce babin da mala ya kawo a gurguje game da abin da ya shafi kula da wa, kula da ainihin alaula. Sai babu da ke gaba shine fadlus siwak, falalan aswaki. Domin kaga ai aswaki yana bi da alaula. To yanzu ana so a nuna maka aswakin yana da ita ma tashi falala. Bari mu je shi ko mu ji na falalan mai aswaki ya yake ciki, wanda a yau ya zama sunanul mahjura, ya zama sunnoni daga cikin sunnonin da musulmai suka kaurace mawa. Yanzu da wahala ga musulmai na aswaki. To bari mu ji falalansa. Mala ya ce fadlu siwak, isti'malu siwaki yurdi ankum rabbukum. Yin amfani da aswaki yakan sanya muku yardan Ubangijinku. Wanda Imam Nasa'i ya rawaito a hadisi wanda Imam Al-Albani ya sahaha daga Aisha, tace annahu qala annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi ya ce as-siwaku mutahhiratun ko matharatun lil fami mardatun lirabbi. Aswaki yakan sa mutum ya sami yardan Allah, sannan yakan samu tsarkin baki, yakan tsarkake bakinka. Ko brush da kake ganin shi bai kai aswaki fitar da baki ba, wannan brush da kake ganin shi. Sannan aswaki yana ƙara kaifin haƙori, zai sa ka tsufa da wa, zai sa ka tsufa da haƙorinka in kana yawan yi. To duka wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu gane, yana sa ka sami yardan wa, Ka sami yardan Ubangiji. An taba zuwa yaƙi da wani sahabbai, a wannan babu mukan kawo sa misali. Sahabbai sun taba zuwa yaƙi. Da suka je yaƙi sai kafirai, in suka je sai kafirai su koro su. Da an je an fara bugawa sai kafirai su watsa su. To sai suke tunanin to su da suke kan hanyar Allah, wannan fagalaba da ake ƙoƙari a yi a kansu, akwai fa wani dalili, dole akwai dalili. Domin shi Allah ya riga alƙawarin cewa mai taimakon mummunai ne. Duk lokacin da za a gabza da kafirai to nasara Allah tana kan mummunai ne. To amma kuma yau gashi suna zuwa ana koro su. Sai ɗayan su ya ce to anya ban bar wata sunna ta annabi da ba ma rayawa ba kuwa. Wannan barin sunna ta ja mana wannan kaskancin. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce kowa ya asuwaki, za ka ce ba wanda ya asuwaki. Duk cikin ku ba wanda ya asuwaki, ba wanda ya yi. To kowa ya yi asuwaki. Da aka mu je mu kakkaryo rassan bishiya, mu zo mu kakkarya, mu zo mu ringa yin asuwaki da shi. In gaya maka kawai sai kowa ya fara hawa bishiya, ana zuwa ana karyo reshi, ana rarrabawa kowa na. A'a, su kuma kafirai daga nesa, ka san ana hawa bishiya kana hangowa. Su kuma suna ta gana ana hawa sama, ana karyowa, ana karyo rassa na bishiya, ana fiffiƙewa. Su ga me ake da shi, zaga kowa yana ta wasa, kowa yana ta yin asuwaki. Daga nesa kawai sai tsoro ya kama su. Wayannan mutanen fa wallahi billahi lazi sun shirya. Yanzu ba maganan su zo su kashe mu ba, har naman mu sai sun cin suka kama mu. Da aka ba san inda za mu yi. Kafin ma su zo kafirai sun watse saboda ɗabbaka sunnan wa asuwaki. Asuwakin kuma kala-kala ne, akwai busasshe akwai ɗanye. To ɗanyen aka fi so ka yi asuwaki da shi, ba busasshen ba. Sannan asuwakin ana so a kode shi kafin ka yi sallah, kamar yadda za mu kawo hadisi na gaba, ka gabatar da asuwaki kafin ka yi sallah. Wannan kuma yana ƙara kaifin hatta gani, kamar yadda malamai suka faɗa. Kaifin gani ma banda kaifin haƙori. Kuma ga fitar da, don yana shiga saƙo-saƙon da brush baya shiga. Za ka fitar da haƙorinka yadda ya kamata. Da za a samu wani mai yin asuwaki da kai da kake brush kullum, a ce kowa ya buɗe haƙorinsa, za ga shi mai asuwakin nan ya fi ka hasken haƙori. Saboda warayar wannan sunna. Saboda su sahabbai a wannan lokaci babu irin wannan brush, wannan asuwaki ita ce brush ɗinsu, da ita suke yi. Amma yanzu an gama kana asuwaki ba sai a takallanka. Wai da me za ka riga yin asuwaki kullum da ka, to kuma kai kuma ba bala'i aka ce ka mai da abin ba. Dan wani kuma shi zai asuwaki wasu sai yake nuna shi fa Ahlus sunna ne. Sai ga ya ɗauko ta murguje jiya mala. Kuma doguwa. Kowa ya gane cewa shi Ahlus sunna. Dirayar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba bala'i aka ce ka mai da abin ba. Ka yi abin da kake fanta kullawa ba sana'atu. Ba ana nufin cewa wanda tashi ta matsayi ba ne shi ya farko da sunna Annabi. Ana maganar ɗabbakawa daidai gwargwado. To amma za ga wata burgujejiya malam da ƙyar take shiga baki. Kuma wai asu ake da ita. To wannan duka yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu gane Annabi sallallahu alaihi wasallama baya wasa da asuwaki, wanda duk za mu ji hadisan gaba. Kamar yadda ya zo cikin hadisi Imam Ahmad a inda malai ya fawo cewa awqatu istihbab istiwak, lokutan da ake buƙata kai asuwaki. Inda ludu na farko ana so kai asuwaki lokacin alaula, wanda Imam Ahmad, Imam Al-Albani ya sahha wannan hadisi ta Imam Ahmad, wanda Abu Hurairah ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya ce laula an ashqa ala ummati, annabi ya ce ba dan kar in matsa ma al'ummata ba, la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu'in, da na musu umarni da su riƙa yin asuwaki yayin kowace alaula. Kaga muhimmancin ta yasa Annabi yana tunanin ma in ba dan kar ya matsa muku ba, to da duk alaula a ce sai kai asuwaki. Duk alaula yanzu kaga yanzu da za a ce duk alaula mu yi asuwaki so nawa za mu yi a rana? So biyar. Kaga so biyar kenan. To shine malaman fiqh suke cewa baka samu asuwakin ba, an so ka sa hannunka ka dan gugurza bakinka. Sannan a ina ake bukatan asuwaki na biyu? Inda sala, lokacin da mutum zai yi sallah ana so ya asuwaki, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Huraira ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce laula an ashuka ala ummati aw ala an-nas la amartuhum bisiwaki ma kulli salat, ma kulli salatin. Ba dan kan matsa ba al'umma ta ba, da na sa su riƙa yin asuwaki yayin kowace sallah.
Kaga can kowace alaula, nan yana nufin kuma kowace sallah. Waje na uku da ake buƙata mutum ya yi asuwaki shine indal intibahi minan naumi, lokacin da mutum ya tashi daga bacci to ana so ya asuwaki. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Huzaifa ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza qama liyata hajjada, idan annabi ya tashi zai yi tahajjud qiyamul layli, ya shusu fahu biswaki, yakan goge bakinsa da asuwaki saboda yanzu zai gana da ubangijinsa ne. Kaga waje na nawa kenan? Waje na uku. Waje na huɗu da ake buƙata a asuwaki shine inda tilawatul Qur'an, lokacin da zaka karanta alqur'ani ana buƙata kai asuwaki. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Imam al-Baihaqi a cikin Sha'ab, wanda Imam al-Albani ya sa hadisin Ali, hadisin ya zo daga sahabi Imam Ali radiyallahu anhu, ya ce qala amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bisiwaki, annabi ya mana umarni da mu ringa yin aswaki inda mu ringa yin aswaki. Wa qala, annabin kuma ya ce mana innal abda, lalle bawa, iza qama yusalli, idan ya tashi yana sallah, atahul maliku, mala'ika yakan zo, ko atahul malaku, mala'ika yakan zo masa. Faqama khalfahu, mala'ikan yakan zo ya tsaya a bayansa. Yastami'ul qur'an, mala'ikan yana sauraron qur'anin da kake karantawa. Idan ya ji qur'anin ya masa daɗi, wa yadnu, sai ya kusanto zuwa gare ka mala'ikan. Fala yazalu, annabi ya ce mala'ikan nan ba zai gushe ba, yastami'u wa yadnu, yana jin abin da kake karantawa na alqur'ani yana kusanto ka, hatta ya da'u fahu ala fihi, har sai ya kusanto da bakinsa kusa da bakinka. Fala ya qara'u aya, babu wata aya da mutum zai karanta illa kanat fi jawfil malaki, face ayan nan tana shiga cikin bakin mala'ika. To kaga in bakinka babu asuwaki akwai matsala. Ke yasa ake so idan za ka yi karatun Qur'ani to ka yi asuwaki, domin mala'iku sukan zo sauraron abin da kake karantawa. Akwai wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yana karatun Alkur'ani, Allah ya mishi baiwa na sauti. In yana karatun Qur'ani mala ya iya ƙira'a. Ƙira'a ce wacce duk yadda kake in ana karanta ta sai ka tsaya ka saurara. Allah ya hore mishi. To saboda tsananin jin daɗin ƙira'a sa, wata rana yana karatu cikin dare, ya ɗaura dokinsa a waje, ɗansa yana kusa da dokin yana bacci, shi kuma yana cikin ɗaki yana karanta Alkur'ani. Duk lokacin da ya karanta Kur'anin sai ji dokin ta yi irin motsawa, ta yi irin kukansa na dawakai. In ya daina sai ji dokin ta yi shiru. Idan ya ƙara karanta wata aya ta gaba sai ya ji wannan dokin ta ƙara yin kuka. To a daidai wannan lokaci sai ya ji tsoron kar garin motsi dokin ta taka yaransa, sai ce bari ya tashi ya je ya gyara dokin nasa ya ga me ke faruwa. Yana fita ko sai ya ga wani haske ya yi sama. To sai ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce ya Rasulullah, ina karatu ne, gashi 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 ga abin da ya faru. Sai annabi ya ce mala'ika ne ya zo don ya saurari karatunka, da ka ci gaba da sai ya bayyana kuru-kuru ka gan shi saboda jin daɗin karatunka. Idan ana karatu sukan zo su saurara. Sannan uwa uba masu ma aljanu sukan zo su saurari karatun Alkur'ani idan ana yi, saboda daɗin karatun da suke ji. To kun ga a nan idan ana mutum zai karatu to yi asuwaki. Sannan in a waje biyar da ake buƙatan asuwaki shine inda dukulil manzil, a lokacin da zaka shiga gida, zaka shiga wajen iyalanka, ana buƙata ka yawa ka yi asuwaki. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Imam Muslim daga Miqdam bin Shuraih daga babansa kale ya ce sa'altu Aisha, na tambina na Aisha matar Annabi, qultu bi ayi shay'in kana yabda'u an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama idza dakhala baytahu. Tace aka ce mata, ya ce mata idan annabi zai shiga gida da abu yake farawa? Dole akwai abin da annabi yake yi. Qalat, sai ta ce bisiwaki, annabi yakan fara da asuwaki. In zai shiga gida sai ya asuwaki. To in zaka shiga gida kai ma so ake ka ɗabbaka wannan sunnan, kai asuwaki kamun ka shiga. Sai kuma abu na waje na shida da ake buƙata ka yi asuwaki shine inda tagiri ra'ihatul fammi, a lokacin da ɗanɗano ko kuma warin bakinka ya canza.
A lokacin musamman idan mutum ya yi surutu da yawa ko wani abu makamancin wannan, to idan mutum ya ji wannan yanayi, to ana buƙata ya aswaki. Kamar yadda ya zo cikin hadisi Imam Nasa'i, wanda Imam Albani ya sa hadisin daga Nana Aisha, ta ce annan Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce aswaku matahharatu lil fami mardatu lirabbi. Wannan hadisin mun karanta shi a baya, yana tsarkake baki kuma yana sa yardan Ubangiji subhanahu wata'ala. To wa'annan duka bayani ne game da abin da ya shafi aswaki. To malam sai ya ƙara da jawabi wanda ƙarashin baban bayani, sai ce babu fadlil wudu'i qabla an-nawmi, babin da ke magana akan falalan alaula kafin ayi bacci. Kafin ka kwanta kai bacci mun kawo, amma kuma ga hadisin zai kama da dan ya ƙara jaddada mana wannan bayanin da muka yi cewa idan mutum zai kwanta kafin yayi bacci ya tabbata yayi alaula. Wanda ya kawo shi ce annawmu ala wudu'in sababin min asbab istijabid du'a, kuma kwanciya da alaula dalili ne na karɓan addu'a. In kai addu'a dandanan Allah yake karɓa. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Imam Abu Dawud wanda Imam Albani ya sahaha shi, wanda hadisin ya zo daga Mu'az bin Jabal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ma min muslimin, babu wani musulmi ya bitu ala zikrillahi tahira, wanda zai kwanta a cikin zikirin Allah yana ambatan Allah yana mai tsarki, fa ya ta'arra min al-layli, ya tashi cikin dare, fa yas'alullaha, ya keɓe cikin dare yana roƙon Allah, min khairid dunya wal akhirah, alherin duniya da lahira, illa Allahu iyahu, face sai Allah ya ɗauki wannan alherin ya bashi. Ma'ana ana so idan kana da niyya cewa za ka yi ƙiyamun layli, to ana da buƙatar in son samu ne ka kwanta da alaula. Idan ka kwanta da alaula cikin daren, idan ka tashi wannan alaulan da ka kwanta da shi zai zama dalili ne na karɓan addu'ar da za ka yi cikin daren. Saboda ga wannan hadisin annabi ya ce duk mutumin da ya kwanta da tsarki, to ba yadda za a iya tashi cikin dare ya nemi Allah ya biya masa buƙata kuma Allah ya ƙi biyan masa buƙata. Dalilai ne ga sunan. Ka roƙa yau, ka roƙa gobe, ka roƙa jibi, ka ga Allah bai baka ba. To sai kaga Allah subhanahu wata'ala ya ɗauka ya baka aƙalla abin da kake so ko sama da abin da kake so. Wannan yana daga cikin ƙa'ida da ya kamata mutane su kula da shi. Sai abu na biyu, almala'ikatu tad'u liman nama ala wudu'i. Mala'iku suna yin addu'a ga duk wanda ya kwanta da alaula. Me suke yi? Kamar yadda ya zo cikin hadisin Ibn Hibban, Imam Al-Albani ya sa hadisin, Ibn Abbas ya rawaito hadisin daga Annabi, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce dahiru ajsadakum, annabi ya ce ku tsarkake jukkunanku, da harakumullahu, Allah sai ya tsarkake ku. Fa innahu, domin yana tabbatuwa, laysa min abdin yabitu dahiran, ba wani bawa da zai kwanta wato ainihin da tsarki a jikinsa, illa me, illa bata ma'ahu fi shi'arihi malakun la yanqalibu sa'a, face a lokacin da ya kwanta akwai wani mala'ika da ya tsaya a kansa, babu juyin da zai yi minan laili cikin dare, illa qala, face sai mala'ikan na ya ce Allahumma ghafir li abdika, Allah ka gafarta ma wannan bawan naka, fa innahu bata tahira, saboda bawan nan naka ya kwanta cikin sarki. Ba wani juyi da zaka yi face sai wannan mala'ikan ya ce Allah bawanka ya kwanta cikin tsarki, Allah ka yafe mishi. Kana tan kana ta bacci, da ma ka zo ka ga mutane kai za ka zo malam ka je ka kwanta kai ka jibge kamar ka tafila, ba motsi ba komai malam, ba shafa'i da wurki, ba ma salati malam. Mai ƙoƙarin gaske ne ya ce la ilaha illallah, ƙoƙarin gaske ne ba batun magana wai a kwanta ma da addu'a in za a bacci, mutane ba yi suke. Kawai da an zo mutum kawai da ya zo ya kwanta ko ya kama da nan wayan shi, sanda bacci ma zai ɗauke shi bai sani ba. Wayan dai dai in ya tashi da asuba ya kashe data ko kuma ya lura da wayar. Kuma babban hatsari ne ka kwanta babu addu'a. Aƙalla in ba za ka yi alwala ba ka yi addu'a ma. To bare kuma a ce ka je ka yi alwala, ka zo ka yi alwalan, ka zo ka yi addu'a, ka kwanta, duk wani shaidani duk bala'insa dole ya ƙyale ka, saboda a ranan ka kwanta cikin kariyan Allah subhanahu wataala. An fahimta? Duka wannan bayana daga cikin abubuwa wanda musulunci ya koyar da mu. Baran su ne yasa Allah ya jeho bala'i cikin mu. Wallahi baran su ne. Duk wani bala'i yau ka ji an ce amma wani sihiri ya lalace, duk dalilin barin addu'a ne. Wallahi in dai kana addu'a Allah yana da kariya a kanka. Duka gashi nan yau ka ga wani kaza ya shiga wani yanayi ya rasa yadda zai, Duk dalilin barin addu'a ne. Domin shi Allah ya riga ya gaya mana, domin babu abin da yake da tasiri a rayuwar mutum kamar addu'a. Domin shi addu'a tasirin shi a rayuwarka, hatta kaddaran da Allah subhanahu wata'ala yake kaddara maka shi, in Allah ya kaddaro maka shi kare da addu'a, sai wannan addu'an ta tunkule kaddara. Domin annabi bakin da baya ƙarya ya faɗi wannan. Annabi cewa yake ban ga wani abin da yake tunkuɗe kaddara ya ce kamar addu'a ba. Mutum yana addu'a, Allah da kansa ya ce qul ma ya aba bikum rabbi, ya ce laula du'a'ukum faqad kazzabtum, sai ya ce fa sawfa yakunu lizam. Ya ce ba dan addu'o'in da kuke yi ba, Allah ya ce da ba ruwana da ku, ba abin da ya shafe ni. Amma za ga musulmi, ka duba wannan ɗari, akwai wani kafiri da ya musulunta, ya ce yana bin shiri da ake azkar a gidan rediyo, ya ce baya wuce shi wani azkar ne. Ya ce abin da ya ja hankalin shi ya shiga musulunci abu ƙwaya ɗaya ne. Ya ce kullum sai ya ji wannan malami ya zo an ce to za a zo a yi shiri na gaba, addu'an shiga masallaci ga abin da za ka faɗa, addu'an shiga bayi ga abin da za ka faɗa, addu'an cin abinci ga abin da za ka faɗa, addu'an sa riga ga abin da za ka faɗa, addu'an bacci ga abin da ya ce shi na ta mamaki. Ya ce a'a, wai kuma komai addinin nan sai da aka ce ga abin da za ka faɗa, komai akwai addu'an shi. Ya ce gaskiya in dai wannan shi ake kira musulunci da har yake da tsari kan kuma, ya ce to duk duniya bai ga addinin gaskiya ba wannan addinin ba. Dalilin haka ya ce ya karɓa addini, ya je karɓi musulunci. Dalilin bayani game da abin da ya shafa addu'a. Kana fama da makiya ka tsaya maka addu'a. Kana fama da makiya, kana fama da rayuwa, ba za ka tashi kai addu'a ba. Akwai wani malami da ya kira ni, ina kwanci haka ne mana ga bacci na fara yi, sai kira ni ce malam, ya ce kana da makiya ka dage da addu'a, barin baka wani addu'a ka riƙa yi. Sai ce wannan addu'an ya tabbata daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce wace addu'a ce wannan? Din na ta sauri ya gaya min saboda so nake in ji wacce ce, wataƙila sabuwa ne wanda ban sani ba. Sai ce wannan addu'an ka dinga yin ta, tana da tasiri. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samawati wa samiul alim. Nace tab, to wannan addu'a ni shekara da shekaru ban ma san adadin shekaru da nake yi ba wannan addu'a. Yace duk wannan bala'in da kaga muna yi, billahi lazi wannan addu'a muke yi. Shi yake babaki, nace ai wannan addu'ar da kake ganin ta shekara da shekaru kenan nake yin ta, ba na misin ɗinta duk wayan gari. Allah bai taba sa na manta shi ba. Da safe annabi ya ce kai guda uku, da yamma ya ce kai guda uku. Annabi ya ce kariya ce daga dukkan bala'i. Kai baka sani ba. To shi yasa annabi ya ce duk wanda ya kwanta cikin tsarki, tsarki ga abin da zai biyo baya. Babu fadli salati sunnatul wudu'i, babin da ke magana akan falalan sallah a lokacin da mutum yayi alaula. Ana so kuma idan kai alaulan kar ka bari ya tafi a banza. Ga abin da ake so kai da alaula. Mala ya ce al-muhafazatu ala sunnatul wudu'i, kiyaye sunnar alaula, sababi min asbabi dukhulil janna, ƙarshen tuka tuka take kenan, dalili ne na shiga aljanna. Kamar yadda ya zo cikin sahih hadisin Bukhari da Muslim da Abu Hurairah rawaito, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce qala lil Bilal, wata rana annabi ya ce ma Bilal inda salatul fajr, ana idar da sallah asuba, sai annabi ya kira Bilal. Annabi ya ce ya Bilal, ya kai Bilal, haddisni bi arja amalin amiltahu fil islam. Zo ka bani labarin wani aiki da ka aikata shi wanda yake aiki ne wanda kake fatan ka samu lada da aljanna wajen Allah. Annabi yana so ya tambaye, yana tambayan Bilal, gaya min wace aiki ne wacce kake yi wacce kake fatan samun lada a wajen Allah a cikin musulunci, gaya min. Kun san me yasa annabi ya ce mishi haka? Kafin Bilal ya buɗe baki ya gaya mishi sai ce fa inni sami'tu daffana alayka baina yadayya fil janna. Domin na ji takun karan takun takalmanka a bayana a cikin gidan aljanna, me kake aikatawa? Kaji tambayan da ya masa. Naji karan takun takalmanka a bayana a cikin gidan aljanna, me kai ka, me kake aikatawa?
Shi ma annabi fa zo yake san wata sirri game da wa? Game da abin da Bilal yake yi, domin ya san dalilin wannan ƙaran takun takalmansa a cikin wa? Gidan aljanna. Kala sai ya ce, ma amiltu amalan arja indi ya Rasulullah, ni ba wani aiki ne ba wanda nake ganin cewa zai kwadaitar da ni nake fata a wajen Allah, ba wani aiki ba ne, walakin sai dai mene, inni lam atatahhar tuhuran fi sa'ati laylin aw naharin illa sallaitu bi zalika tuhuri ma kutiba li an usalliya. Yace tunda nake ya Rasulullah, babu wata alaula da zan yi face sai na yi amfani da alaulan nan na yi wata sallah. Ita ce kawai na san abin da nake yi. Babu wani alaula da zan yi in bar alaulan ya wuce a banza face sai na yi sallah sannan ya zo yin abin da Allah ya wajabta mu. Me yake nufi? Baya bari alaular ta wuce sai ya nemi nafila yayi. Kenan ko da ake cewa ka kwanta da alaula, ana so kafin ka kwanta yi ƙoƙari yi wata nafila. Shi yasa aka buƙaci ka ringa jinkirta sallar shafa'i da wuturinka a lokacin da kaje za ka yi bacci. Wani sai ce to ai lokacin idan ya tafi baya iya yi bacci ko yake saboda ya gaji. Da haka wani kawai sai ya a masallaci. Shikenan. To amma dai abin da aka fi so, annabi ya ce kar ku mayar da gidajenku ya zama makabarta, saboda wajen ku mayar da su makabarta ta fuskan ba kwa yin sallah a gidajenku, ma'ana ba kwa raya gidajenku da sallolin nafila. Ku riƙa yin sallah a gida, ma'ana ku riƙa yin sallolin nafila a gida don ku raya gidajenku da sallah, ƴaƴanku su riƙa koyi da ku. Don haka in ka gama hira, wani ma zai zo ya shafa'i da wuturin shi yanzu nan ana idar da sallar isha. Kuma shi shafa'i da wuturi daga cikin ka'idar da ake buƙata akan ta, kana yin ta sauran abin da ya rage bacci ne. Ba a son hira bayan ta. Ba su da kai shafa'i da wuturi ka je ka mai hira. In ka yi shafa'i da wuturi je ka yi bacci. In ka san kuma ba za ka yi baccin ba, to ka bar shafa'i da wuturin ka har sai ka je gida. A lokacin da ka je za ka kwanta, kaga sai ka ci riba biyu. Sai ka yi alaula, sai ka yi shafa'inka, ka yi wuturinka, ka kwanta da tsarkinka, ga addu'an mala'iku, ga shafa'i da wuturi ka yi. Ba ya fi ba? Ta amma in ka fahimci cewa shi ɗan zai amfani da wannan damar ya hana ka yi, to ka daje ka riƙa yi a masallacin, shikenan. Da akwai wanda ya ce mai shi wallahi in ya je gida baya yi. Da aka kuma kawai in an idar da sallah a masallaci ya tashi ya gayan shi. Ya ce to tunda abin ya zama haka to shikenan ka ci gaba. Ko kuwa da babu gwara ba daɗi ko?
Ya yi sabo.
Eh?
Ya yi sabo da.
Ya yi sabo da abin, sabo ne. Ya sabar ma kansa cewa yana yi a masallaci, amma idan ka sabar ma kanka cewa kana yi a gida, to ya fi.
Ko baccin ba abu ba.
Ko baccin ma akwai bambanci. Idan kana yawan shafa'i da wuce, ran da baka yi ba za ka ji baccin gaba ɗaya sai wannan. Sai baccin ma ya ƙi zuwa. Ko kuma ka ta farki, ko kuma kuncin rai. Ka ji kunci a ranka ko na abu makamancin wannan saboda saba da kai da aikin alheri. Wannan ita ce abin da ake kira. Ya lokaci yayi ne? Lokaci yayi? Kai ka ce ina ta faman tafiya ne, lokaci yayi. Ku riƙa tsayar da ni fa lokaci yayi. To saboda haka abin da nake kira zuwa ga mutane, to kun ga a nan Bilal ya samu aljanna ne. Tun kafin ba Bilal ɗin ya mutu, annabi yake ce na ji takun karan takalminka a gidan aljanna. Kai yanzu da kai ne aka ce an ji takun karan takalminka. A kaga ai shagali, biki shagali. Sai a ta shagali bana. Allah ya azurta mu da aljanna. Gaskiya sahabbai sun more mala. Da ma lokacin sahabbai aka yi mu. Eh? Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Allah ya ba da tawfiki ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi. Insha Allah za mu tsaya a nan zuwa sati mai zuwa sai mu ci gaba da jawabi. Za mu shiga falalan masu kiran sallah da yadda mai kiran sallah ya kamata ya kasance, ladanai kenan insha Allah. Yawwa, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.